Road assurance sign da muke gani, abin da muke kira kilomita, wallahi su suka fara shi. Daga Madina zuwa nan burdi nawa ne a rubuta, a Brad nawa ne zai kai ka, ana ganewa? To shine da ya ishi mutane da fasikanci aka ya ce kai, wai ya lura ma yanzu jama'a sun matsa masa, bana kan ma kan Ka'aba zai je a daura masa teburin sa ya sha giya, kowa ma ya huta tunda lokacin Alhaji. Kafin ya kai lokacin sai da ya ɗauki Qur'ani ya ce wai bari ma ya canka ya ga wai me matsayin sa wurin Allah. Idan sa a rufe ba. Da ya buɗe canka sai ya buɗe sautu Ibrahim. Inda Allah kita wastaftahu wa khaba kullu jabbarin ani. Min wara'ihi jahannamu wa yusqa min ma'in sadid yatajarra'uhu wa la yakadu yusiru. Wa yati al-mautu min kulli makanin wa ma huwa bimayyit wa min wara'ihi kuma azabun ghalib. Sai ya daga Qur'ani ya dube shi ce tuhaddiduni bi jabbarin anidin fa ha ana zal jabbarul anid. Idza jita rabbaka yawma hashin fa qul ya rabbi mazzaqani alwalid. Yace ni zaka yi barazana da wai jabberi anidi in ji shi ba yake ga Qur'ani. Yace aje shi jabberi anidi. Ya ɗauki mashi ya ce idan ka je lahira ka ga Ubangiji ka ce Walidu ya kekketa ni yasa mashi ya soke a wuri. To a ƙarshe wani ɗan baffansa Yazidu ɗan Walidu ɗan Abdulmalik shi ya masa juyin mulki. Kuma ya ce wallahi na masa juyin mulki don gudun kada duwatsu su faɗo mana ne. ‘Yan uwa, alhamdulillah ga Maulana shi Allah ya fito mana shi, ina fata Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ja mana kwanansa, Allah ya ba mu albarkacinsa, Allah ya ƙara mana sonsa, ya raya mu akan hanyar da ya ɗaura mu a kai, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. ‘Yan uwa, ana ji? To, wannan irin wannan sarakuna da aka yi na Banu Umayya, ana ji ‘yan uwa? Irin wannan sarakuna da aka yi na Banu Umayyata su suka sa masu tasawuf suka daɗa zage damtse, suka ce idan dai kujeran khilafa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ce khalifa ne wanda yake riƙe da ofishin manzon Allah na khilafa na zahiri shi ke wannan ta'asar, to ina makoma al'umma? Wallahi yadda suka ninka sabo mu ma sai mun ninka ibada. Ana ji yanwa? Ainihin fikran tasawuf wato cewa tunda waɗannan sarakuna na Banu Umayyah da Banu Abbas suka ninninka sabo, to ba za mu yi macin ɗin sabon su ba sai mu ma mun ninninka ibada. Haka ne? Ke yasa suke ibada da sabbai ma ba su yi ta mai yawa haka ba. Dan ba taɓa wata wani sahabi ya yi raka 1000 ba, ba rawaito ba. Amma tabi'ai an rawaito a Ali Zainul Abidina dan al-Imam Hussein raka'a 1000 yake yi kullum, kuma kullum azumi har ya rasu bai taɓa fashi ba. Ke zama ake kiransa Zainul Abidina. An rawaito Rabi'atul Adawiyya mace ce raka'a 1000 take yi kullum. Kuma da aka tambaye ta tace wallahi wannan raka'a 1000 ba ina yi wai dan Allah ya bani aljanna ko ya tsitin daga wuta, a ina yi ne dan annabi alfahi da ni a filin kiyama. Yace mace ma al'umma ta tana yin raka'a 1000. Tana cewa, tana wakanta cikin kafiya, tana fana'i, tana cewa uhibbuka hubbaini hubbul hawa wa hubbul li annaka ahlul lizaka. Allah duk mai son ka watakila yawanci masoyinka za su zama so ɗaya suke ma cewa kai ahalin abin so ne. Amma ni a son zuciya na ma yadda mashayi ke son giya wallahi haka nake son. Ka san ba mashayi da yake son giya ai ba lada yake nema. Son zuciyar ma wallahi ni kai nake so. In an bani da hawan ma ni kai ne hawa. Uhibbuka hubbaini hubbul hawa wa hubbul li annaka ahlul lizaka. To sai zama a bayan Walidu dan bayan Yazid dan Walid dan Abdul Malik, daga shi sai Ibrahim dan Walid.
Wanda shi kuma juyin mulki aka sauke shi, sai daga shi sai Marwan ɗan Muhammad dan Marwan, shine akhir khulafa Bani Umayyah. Daga shi Banu Abbas suka karɓa. Sarkin su na farko shine Abul Abbas Abdullahi dan Muhammad dan Aliyu dan Abdullahi ibn Abbas. Ana masa alkunya da As-Saffa ko laƙabi da As-Saffa, mai yawan zubda jini. Da ya hau, dama tun farko da yake Annabi ya gaya wa Abbas wata rana cewa mulkin nan zai dawo hannunku, jikokinka. Sun haddace wannan. Da haka kullum ba sa rabuwa da naɗaɗɗen khalifa mai jiran gado, wanda duk ran da ta faɗo to shine zai zama. Abdullahi da Abbas bayan ya rasu, ran da aka kashe Sayyidina Ali cikin watan azumi, hijira ta shekara 40, matan ɗan Abbas sai ta haifa masa ɗa namiji. Sai ce shikenan, Aliyu ya tafi, Aliyu ya dawo. Aliyu Bahashime sarkin musulmi Ibn Abi Talibin ya yi shahada, ga wani Aliyu Bahashime jikan Abbas ya dawo, sai mai da Aliyu. To wannan Aliyu shine kakan kalifofi Banu Abbas. Da ya zo sai ya haifi ɗansa Muhammad, ya bar masa wannan amana cewa duk ran da ta faɗo shine khalifa. Muhammad ɗin shi ma kafin ya rasu, shi kuma sai ya haifi Abdullahi. Akwai Ibrahim, akwai Abdullahi Abu Ja'far al-Mansur, akwai wani Abdullahi shine Abul Abbas as-Saffa. To bayan sun yi, bayan daga baya, bayan su rasu, ƙarshe dai wanda ya khilafan shi Saffa ɗin ne. Bayan as-Saffa sai Abu Ja'far al-Mansur, daga Abu Ja'far al-Mansur sai ɗansa Muhammad al-Mahdi. To a nan wurin nan ne inda Maulan mu Shehu Ahmad Tijjani tarihin kakanninsa ke canzawa. In ba ka ba, wallahi da a Madina za a yi shi inda aka fi kakansa ne Muhammad. Saboda me? Al-Hafiz Ibn Kasir Abul Fida, wanda ya rasu hijira ta shekara 774, a littafinsa na Al-Bidaya wa Nihaya ya kawo cewa a cikin waɗanda suka yi mubaya ma Abdullahi al-Kamil lokacin da Banu Umayya suka tashi karewa, ana jama'a abun nan ana musu addawa ila rida min ali Muhammad. Jama'a ana kira kowa ya mubaya'a ma gidan masu shi, ma iyalan manzon Allah, kana faɗi wane ne. A lokacin shi Abu Muslim al-Khurasani, wanda Muhammad dan Aliyu dan Abdullahi dan Abbas sai aka sayo shi, ya tura shi je masa campaign, ya ce kar ka faɗi ko Alawiya ko Abbasiyawa, ka ce kawai gidan masu shi. To a lokacin ma an sa rai cewa shi Abdullahi ɗin nan Alkamil dan Hassan Musanna, kakan Maulana Shehu Tijjani, ana sa ran wataƙila wato ɗansa Nafsu Zakiya ne zai zama khalifa, Muhammad Nafsu Zakiya, tunda hadisin Imam Sunan na Abu Dawud Sijistani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Mahdi min waladi Fatima wa yuwati ismuhu ismi wa ismu abihi isma abihi. Mahdi zai zo daga 'ya'yan Fatima, sunansa yana hawa kan sunana daidai Muhammad, sunan babansa ya hawa kan sunan babana daidai Abdullahi. To ga Nafsu Zakiya ya zo, ga kwandini, ga farin jini, ga yi sharifi, jika Annabi sallallahu alaihi wasallam Fatima. To a cikin wanda suka masa mubaya a ɓoye akwai Abu Ja'far al-Mansur, lokacin ba su samu khilafa ba. Shi Abu Ja'far kuma ya san hukumul bai'a, ya san hukuncin mubaya, in kai fa da ka ja sunan ka dan tawaye. Kan kai mubaya kana da ta cewa, kana da ta cewa, amma in ka kuskura kai wa sarkin musulmi mubaya, to da ka ja sunan ka dan tawaye. Haka hukunci yake, tunda malami ne yayi karatu. Da haka hankalinsa bai kwanta ba har bayan Abul Abbas As-Saffa ya rasu, shi ya khilafa, bai nitsu ba tunda ga shi wane ne, ga Muhammad Nasu Zakiya na nan. Da haka da ya hajji ya zo Madina, sai ya je gidansu, gidan Sharifa, suka zo suka gaishe shi kai su Sharifan Abdullahi Kamil da sauran duka 'ya'yan gidan. Da suka zo suka gaishe shi, sai ya tambaya, a'a, ban ga Muhammad ba, bai zai gaida sarkin musu, bai zai gaishe ni ba. Sai baba ya ce ai Muhammad ɗin mu ba mu da labarin. Sai ya tambaya, yanzu yaushe rabonku da Muhammad? Aka ce ai ana tsammani ma fa zai kai kusan shekara. To mata sun zo sun gaida sarkin musulmi, a ciki akwai matan Muhammad. Abu Ja'far kallanta kawai yayi, duk daga cikakken sutura sama har ƙasa, banda hannaye da kafafu ba inda ake gani, amma ya gane matan nan tana da juna biyu. Yace in kun ce Muhammad baya nan, wannan matan nasa ba da aka yi ta samu juna biyu bayan rabon ku da shekara 2. Sai ran baban ya ɓace, Muhammad ɗin nan ko na ƙarƙashin takalmina ne ba zan mutu shi. To sai yasa aka kama su duka, aka je aka kulle su shi Abu Ja'far da Abdullahi Kamil ɗin da duka Ahlul Bait, ya ce a kulle su har sai an fitar da Muhammad nasu. Shi kuma yana koyi, yana karɓar baya lokacin.
A cikin waɗanda suka masa mubaya har da Imamu Daril Hijra, Imam Malik Ibn Anas. Imam Malik da muke mazhabas. An tambayi Imam Malik, akramakallahu, ma yi mubaya'a ma nafsu zakiya bayan ga bai'ar Abu Ja'far a wuyan mu? Yace ƙwarai kuwa, ai bai'ar Abu Ja'far da ƙarfin takobi ya karɓa, wala bai'ata ala mukrahin, ba bai'a akan wanda aka yi wa dole. Duk wanda da takobi aka ri bai'a ba ta yi ba, kamar shika ne, la talaka ala mukrahin. Ke zama aka juya fatawar, aka zo Malik da maganar fatawar, ya ce la talaka ala, an san implication na fatawar ta hada da bai'a. To shi Sulaiman gwamnan Madina na lokacin yasa aka kama Imam Malik, aka yi ta azabtar da shi, aka yi ta dukan sa, aka karya masa kafada. Akan wannan kakan Shehu Tijjani. A ga mu baya wa Shehu Tijjani a shi haddasa Imam Malik. Tun ma Shehu bai zo ba. Shikenan Abu Hanifa shi ma a Iraq akwai ɗan uwan Nafsu Zakiyan sunansa Ibrahim, ya masa mubaya'a. Shi ma gwamnan Iraq yasa aka kama Abu Hanifa aka daure shi. Wai me laifinsa? Wai an ce za a naɗa shi alƙali, ya ce ba zai ba. To sun ne. An taɓa dole aikin gwamnati ne. Duk ana neman dalili. To wannan yasa jama'a Malik aka yi masa wulaƙanci a ƙarshe Abu Jafar ya zo ya bashi haƙuri. Daga baya sai ya rubuta wasiƙa, sai mutanen Madina suka kori gwamnan Abu Ja'far Mansur, suka yi mubaya ma Nafsu Zakiya cikin watan Rajab, hijira ta shekara 142. Abu Ja'far ya ji labari, ya rubuta wasiƙa ce ku janye tawayen kunnan, wallahi in ba haka ba zan muku hukuncin yan tawaye. Inna ma jazaa'u allazina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'aluna fil ardi fasadan an yuqtalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al-ard. Duka wannan hukuncin yan tawaye ne, wallahi zan muku. Suka ce su ai ba Madina ba, duka ƙasa za su ƙwace su bashi. Aka yi ta wasiƙu, Abu Nafsu Zakiya ya juya takarda ya rubuta masa wasiƙa cewa bismillahir rahmanir rahim, tasim tilka ayatul kitab bi yad'u alayka min nabi Musa fir'aun bil haqqi liqaumin yu'minu inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ala shi'an yastatifu ta'ifatan min yuzabbihu abna wa yasansa innahu kana minal mufsidin wa nuridu an namunna alladhina fi biladi wa ja'alahum a'immatan wa ja'alahum alwarisina. Ana ji cewa ya masa yadda ya ce masa dan tawaye, shi ma ce to dama ai ba kai ne farkon azzalumi ne azabtar da jama'a irin wannan ba, an yi fir'auna kafin kai, kuma Allah ya faɗi al-irada al-ilahiyya wa nuridu an namunna. Wannan shine abin da Allah yake nufi, allal ladina suqifu fil ardi. Wannan irada ba wanda zai kauda. Allah zai baiwa ma waɗanda aka wulaƙanta, aka kaskantar, aka azabtar. To mu ma abin da muke sa rai ya mana kenan. To aka yi tausi kuma marasa daɗi daga ba cikin watan azumi, saboda ba lokaci ga Maulana shi ya fito ɗan uwa. Cikin watan azumi Abu Ja'far ya turo sojoji Madina suka yaƙi Nafsu Zakiya, yayi shahada. Ƴaƴansa da Ahmad ɗansa da ɗan uwansa suka gudu, ana neman su za a kashe su. Suka fita Madina suka tafi Misra. Daga Misra suka tsallaka suka shiga Libya, daga Libya suka shiga Tunis, daga Tunis suka shiga Algeria. Wannan shine dalilin haifin Maulana Mushe Ahmad Tijjani a Algeria. Daga ran da suka fita Madina zuwa aihuwan Maulana Mushe Tijjani, in ka lissafa zaka samu shekara 1000 da shekara 5 ne. Saboda an haife shi 1150, wannan hadisar kuma ta faru hijira shekara 145. Ana ji? To, har suna ɓoye kansu, suna yin aski, su shiga rana a kasa gane su, canja larabci. Ina tsammanin har yanzu in ka ji larabcin mutumin Morocco zaka ji baya kama da na mutumin Madina. Har yau, wataƙila tun wancan lokacin. Har yau zaka ji larabcin yadda yake jan baƙin magana, ba za ka ji kamar mutanen Asharqul Awsat ba. Ba dan komai ba saboda wataƙila wancan azabtarwan da nema a kashe, duk inda aka nemi su cigiya ake ba da, duk wanda ya gansu gwamnati na neman su kashe su. To daga baya sai aka haifi maulanmu 1150 kamar yadda aka sani, ya haddace Qur'ani shekara 6, alhamdulillah, shekara 7, kan ya shekara 16 ya haddace duka manyan ilmomi. Iyayensa suka masa aure a wannan shekaru, suka rasu a shekararsa 16 iyayen suka rasu. Rana guda an yi annoba ne sai suka rasu. Da suka rasu sai yake cewa yana waƙa da cewa yana cewa al-hurratu tuhibbul wisada wa Tijani yuhibbul ibada. Ita mace ka auro ta diya mai kuruciya ba abin da ke so banda gata ga filo ga mijinta.
Shi ko Tijjani ibada yake so, ya za a yi mai son huta da mai son ibada tafi tare? Sai ya sallame ta. Daga nan ya ci gaba da neman ilimi, kan ya cika shekara 21 dukkan ilimin da a littafi ake koyar da shi ya gama da shi. Kai ka san tafi mai shekara 80 a duniya ne fa, 20 ɗin farko ya sallami littafi. A lokacin fa saura masa shekara 60 a duniya ba. Kai ka san tafiyar doguwa ce, ka san mu aka yi wa tafiya. Daga nan kuma sun martaqat himmatuhul aliyya ila ittiba'i sadati sufiya. Daga nan radiyallahu anhu ya fara bin dukkan ɗariƙu waliyai, yana karɓan auradan su, masu ismi su bashi, masu yana bi duk sai da ya game, suka game, tafiya ta kai ƙarshe, duk wanda ake kira wali mai rai har da wanda ya rasu yau ya gama, saura shugaban halitta. Shi ma shekara 20. To da sauran shekaru ya tsaya a wurin ba zai yiwu ba. Shekaran safa 46, saura shekara a lokacin goma sha a sorry 34 ya bar duniya. Ana ji? 34 ya bar duniya. Ai kaga da sauran tafiya, kuma ya gama da duk wani wanda za a kira shi wali. Sun bashi askaru tarbiya bai yiwu ba, saboda me? Saboda ba wanda ya isa ya je lahira ya ce yau shi da Shehu Maulana Musa Tijjani. Ya je Makka, ya gamu da Abul Abbas Ahmad ibn Abdullahi Hindi, ana ce masa shine shehin Makka, shine kudubin Makka. Yace masa ka jira zan rasu ranar 20 ga watan Zulhijja, sirrin da nake ɗauke da shi kai Allah zai gadarwa, kuma kai wa ƴaƴana addu'a. Sai hadimin zai ce haba akaran kallahu, shekara 18 ina ma hidima, kuma wannan sirrin nake jira, yau wani ya fita daga ƙasashen yamma ka ce ya jira. Yace ai da na wani kai din ma ba zan baka ba, ƴaƴana zan bawa. Baka ji Annabi Ibrahim da aka ce inni jalukan nas imama, me ya ce? Qala wa min zurriyati. Kaga halaccin son kai kenan. Qala wa min zurriyati, qala la yanalu ahdi zalimin. An naɗa ka shugaba, bai ce to a cikin mamu a zaɓa wazi, a'a, wa min zurriyati, in ji Annabi Ibrahim. Allah ya ce to an karɓa, amma la yanalu ahdi zalimin, inda azzalimi cikin su ba zai samu. Inda wa min zurriyati ma musinun wa zalimun li nafsi mubin. Shikenan. Yace da ɗana zan ba kai ma ba zan baka ba. Shikenan kuwa aka yi ranar 20 ga watan Zulhijja ya rasu. Shehu radiyallahu anhu ya halarci jana'izan sa, Maulana Shehu Tijjani kenan. Yau yayin addu'a tafi Madina, ya gamu da Al-Qutb Samman. Shi ma Shehu Sammani ya ce ya koka masa abin da yake so, menene? Yace tarbiya yake so yanzu. Yace in dai tarbiya ne ka zo ka samu. Ya ba shi wurin da ya fara ja, ina hankalin sa ya tafi gida, ce ga ya ce aka yi haƙuri, ce a zuciyar ta yi gaba. Da ya dawo radiyallahu anhu ya shekara 46, hijiran ma'aiki tana da 1196, a ƙasar Abi Samgun, a nan Maulan Mushe Tijjani ga manzon Allah ƙuruƙu. Wannan matsala ce mufrad min, an gama da ita tun kafin shi Tijjani zo. Wannan matsala an tattauna ta a matakin malaman hadisi, an kammala ta. Malamai da yawa sun yi talifi, fitacce a cikin shine Khatimatul Huffazi, Imam Suyuti. Talifi Tanwirul Halak fi jawazi ru'yatin nabi wal malak. Da haka an wuce wannan mas'alar. Ganin annabi kam tabbatacce ne, tunda ai dama ba annabi Muhammadu ba, duka annaba ma ana ganin su rasu. An gansu a daren Isra'i ko ba a gansu ba? A daren Isra'i akwai annabin da ya kusa shekara 5000 a kabari ba, amma an gan shi. To sai Shehu Tijjani ya gane sallallahu shekara 1400, shekara 1196, kai mamaki. Annabi Adam ya kusa shekara 5000 a kabari, amma an gan shi. Yana ya ce maka to ai ta annabi ne ga yan uwansa annabawa. Sai muka ce oh, yau ka dawo layin mu kenan. Da ka ce annabi mutum ne kaman kowa, yau kuma ka ce a shi na musamman ne ya ga yan uwansa annabi. Ashe daman nan muke so ka iso, a hankali zaka karu. Shikenan ya bashi wannan ɗariƙa ta mu istighfari da salatu annabi. Da ya ja ta kai shekara 1200 da ɗaya cika masa da hailala, rukun Tijani, istighfari, salatu annabi, la ilaha illallah. Wannan a taƙaice kenan. Bayan nan kuma da shekara 30 Shehu Mushe Tijjani ya bar duniya, bayan ya kafa almajirai, ya kafa kalifofi da yawa waɗanda suka zama shugabanni a wannan ɗariƙa tamu. Ba abin da mu ce Allah sai godiya da Allah ya zaɓe mu, Haɗa mu da Maulana Shehu Tijjani. Allah ya saka masa da alheri. Allah ya raya mu a Tijjaniya, ya kashe mu a Tijjaniya, da shi mu a Tijjaniya. Allah ya bar mu a faidan Shehu Ibrahim Kaula. Allah ya bar mu tare da Maulana Shehu Ibrahim Sambo.